An kamo tashar Gasau TV a kan manhajar YouTube. A cikin labaran duniyar, a inda labaran za ku ji cewa gwamnan jihar Kano ya sauke wa iyalan waɗanda aka cinna wuta a jihar kaɓakin arziki. Su kuwa al'ummar jihar Gombe suna shirye-shiryen gudanar da ranar Gombawa da aka saba yi a lokacin baje kolin yankin. Daga ƙetare kuwa, shugaban Iran Ibrahim Raisi ya rasu a hatsarin jirgin sama. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa ta cikin labaran duniyar daga nan tashar ta Gasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta akan manhajar ta YouTube. Kanin labaran aka riga aka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Gwamnan Injiniya Abba Kabir Yusuf ya saukewa iyalan waɗanda aka cinna wuta a Kano kaɓakin arziki. Gwamnan ya yi musu goma ta arziki ne a daidai lokacin da ya kai musu ziyarar jaje na ibtila'in da ya same su. Kaɓakin arzikin da gwamnan ya ba su su ne bawa iyalan kowane mutum kuɗi ₦500,000, shinkafa mai girman kilo 10 buhu 6, taliya katan 5, buhun masara ɗaya da kuma manja jarka ɗaya mai lita 25. Haka kuma gwamnan ya yi alkawarin gina musu masallaci da islamiyya da ma samar musu da ruwan sha a garin. Daga bisani gwamnan ya yi addu'ar Allah ya ji kan waɗanda suka mutu ya kuma ba waɗanda suka jikkata lafiya. Ziyarar gwamnan ta gudana ne a jiya Litinin, inda ta sami rakiyar manyan mukarraban gwamnatin jihar na ɓangarori daban-daban. A wani ci gaban kuma, gwamnatin Kanan ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta yi alkawarin yin dukkan mai yiwuwa wajen hukunta mutumin da ya cinna wa mutanen wuta suna sallah a garin Gadan da ke ƙaramar hukumar Gezawa. Gwamnan ya bayyana hakan ne a yayin ziyarar duba mutanen da ibtila'in ya shafa a asibitin ƙwararru na Murtala da ke Kano, inda ya yi Allah wadai da abin da mutumin ya yi na rashin imani. Saƙon da gwamnan ya wallafa na Facebook ya ce gwamnatin sa za ta tabbatar da ya fuskanci hukunci daidai da abin da ya aikata, har ma ya ce lamarin ba shi da alaƙa da siyasa ko kuma wata ƙungiya ta ta'addanci. A ƙarshe ya yi fatan Allah ya ba waɗanda suka jikkata lafiya kuma jikan waɗanda suka mutu, har ma ya ba da tabbacin ci gaba da kulawa da iyalan waɗanda lamarin ya shafa. Ziyarar gwamnan ta gudana ne a daren Lahadin da ta gabata, jim kaɗan bayan dawowarsa jihar Kano, inda ya samu rakiyar kwamishinan 'yan sandan Kano CP Muhammad Hussaini Gumel, daraktan hukumar tsaron farin kaya DSS reshen jihar Kano, da ma sauran mukarraban gwamnatin na sassa daban-daban. Haka zalika, akan batun mutumin da ya banka wa masallaci wuta a Kanan dai, tuni ya amsa laifinsa a gaban kotun. Matashin da ya banka wuta a masallacin ya amsa laifin da aka tuhume shi da shi aikatawa a gaban kotun. Mutumin mai shekara 39 ya gurfana a gaban wata kotun shari'ar musulunci da ke birnin Kano, inda aka tuhume shi da laifuka uku, wanda kuma ya ce ya amince da tuhume-tuhumen da aka karanta masa. A ranar Laraba 15 ga watan Mayu ne matashin ya cinna wuta a wani masallaci da ke karamar hukumar Gezawa ta jihar Kano daidai lokacin da ake ibada, wanda yanzu haka aka tabbatar da rasa rayukan mutane 17 yayin da wasu 12 ke kwanciya asibiti. Kotun ta ɗage sauraron shari'a zuwa 31 ga watan Mayun nan don bai wanda ake zargi damar samun lauya, sannan masu gabatar da ƙara samu damar tattara shaidu. Su kuwa al'ummar jihar Gombe sun fara shirye-shiryen gudanar da ranar Gombawa, wanda aka saba gudanarwa a lokacin bikin baje kolin Arewa maso gabas. Al'ummar jihar Gombe za su gudanar da ranar Gombawan ne a gobe Laraba a wurin baje kolin kasuwancin cikin gida na Arewa maso gabas wanda yake gudana yanzu haka a jihar Bauchi. Sanarwar babban daraktan yaɗa labaran gwamnan jihar Gombe Ismaila Uba Misilli ta bayyana cewa taron dai na daga cikin dabarun da ƙungiyar gwamnonin shiyar ta ƙirƙiro don farfaɗo da harkokin kasuwanci da cinikayya a yankin wanda rikicin Boko Haram ya yi wa illa, da yadda jihohin shida na yankin za su samu ci gaba mai ɗorewa. Jihar Gombe, wacce ta shahara a matsayin cibiyar kasuwancin Arewa maso gabas, ita ce kuma jihar da ta fifice a Najeriya a fagen sauƙaƙa kasuwanci, inda ta kafa wata rumfa mai ban sha'awa a harabar kasuwar baje kolin. Dukkanin ƙananan hukumomin 11 na jihar Gombe sun baje kolin kayayyakin su na noma da albarkatun ma'adanai daban-daban, musamman waɗanda suka fi ji da su a yankunan su, don jawo masu zuba jari ta hanyar nuna ɗimbin damarmakin da jihar ke da su. Su ma 'yan kasuwar jihar Gombe ba a bar su a baya ba wajen halartar bikin baje kolin kasuwancin, lamarin da ke nuni da yanayin kasuwancin da jihar ke da shi. Amma masu kallon mu, kada dai ku shafa.
Labaran na zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV, tashar da ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashi na farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya sun ɗaura ɗamarar shiga yajin aiki kan kuɗin lantarki da albashi. Shugabannin ƙungiyoyin ƙwadago na Najeriya NLC da TUC sun sanar da abokan tafiyarsu na ƙungiyoyin farar hula da cewa su zauna da shirin shiga yajin aikin gama gari muddin gwamnatin ƙasar ta ƙi janye ƙarin kuɗin lantarkin da ta yi da kuma kasa cimma matsaya akan mafi ƙarancin albashi nan da ranar 31 ga watan nan na Mayu. A wata sanarwar bayan taro ta haɗin gwiwa da suka fitar a jiya Litinin, shugabannin ƙungiyoyin biyu sun baiwa gwamnatin tarayya da hukumar da ke kula da harkar samar da wutar lantarki ta ƙasar NERC wa'adin zuwa ƙarshen watan nan na Mayu kan su janye ƙarin farashin. Haka kuma shugabannin sun jaddada wa'adin ranar 31 ga watan nan na Mayu ga gwamnati ta kammala maganar sabon mafi ƙarancin albashi a ƙasar ko kuma ma'aikata su tsunduma yajin aiki na gama gari. Anan kuma bayyana ɗaliban manyan makarantun tarayya a matsayin waɗanda za su fara samun bashin karatu na ƙasar. Shugaban asusun bayar da bashin karatu na Najeriya, Mr. Akintunde Sawyerr, ya ce ɗaliban miliyan 1.200 ne a faɗin manyan makarantun gaba da sakandare na gwamnatin tarayya za su samu bashin a kashin farko. Da yake magana a jiya Litinin kafin buɗe kafar intanet ta neman bashin a ranar Juma'a, ya ce za a fara buɗe kafar ne ga ɗaliban makarantun tarayya waɗanda makarantunsu suka riga suka kammala sanya bayanan ɗaliban. A bayanan da ya gabatar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta rawaito, shugaban ya ce bashin wanda za a ba wa dukkan ɗaliban manyan makarantun gaba da sakandare na gwamnati za a bayar da shi ne kashi-kashi, inda za a fara da makarantun tarayya kafin a kai ga makarantun gwamnatin jihohi. Shugaban ya ce hanyoyin biyan bashin marasa ruwa suna da sassauci, kuma ɗalibi zai fara biya ne shekara 2 bayan kammala aikin yi wa ƙasa hidima NYSC idan har ya samu aiki. Daga ƙetare kuwa, shugaban Iran Ibrahim Raisi ya rasu a hatsarin jirgin sama. Jami'an Iran sun ce shugaba Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdullahi sun rasu a wani hatsarin jirgin sama mai saukar angulu a wani yanki da ke kusa da kan iyaka da Azerbaijan. Kafofin yaɗa labaran ƙasar sun ce an ga tarkacen jirgin a tsakanin wasu tsaunuka. Shugaban ƙungiyar agaji ta Red Cross a Iran, Hossein Kolivand, ya ce masu aikin ceto sun nufi wurin tarkacen jirgin, amma babu alamar akwai waɗanda suka tsira. Jirgin saman mai saukar ungulu na ɗauke da shugaba Ibrahim Raisi da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdullahi. Sauran waɗanda suke cikin jirgin sun haɗa da Ayatollah Muhammad Ali Alhashimi, liman masallacin Juma'a na birnin Tabriz, da Janar Malik Rahmati, wato gwamnan lardin gabashin Azerbaijan. Sauran su ne kwamandan askarawan kare lafiyar shugaban ƙasa Sardar Sayed Mehdi da waɗansu jami'an tsaro na cikin waɗanda suka yi hatsarin a jirgin mai saukar ungulu. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ambato wani jami'in gwamnatin Iran na cewa jirgin ya ƙone ƙurmus. Jirgin sama mai saukar ungulu ya faɗi ne a wani yanki mai tsaunuka mai nisa sosai, kuma da farko aikin ceton shugaban ƙasar ya gamu da cikas sakamakon rashin kyawun yanayi da hazo. Tun da farko jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei ya yi kira ga mutane da su yi wa dukkan waɗanda ke cikin jirgin addu'a. Kawo lokacin da BBC ta wallafa wannan labari, ba san musabbabin haɗarin jirgin sama mai saukar ungulu ba, amma ɓangaren sufurin jirgin saman Iran ya fuskanci koma baya sakamakon takunkuman da Amurka ta sanya wa ƙasar. Tuni dai aka ayyana yau Talata a matsayin ranar da za a yi jana'izar Ibrahim Raisi. Haka zalika an sanya lokacin gudanar da sabon zaɓe a Iran ɗin bayan mutuwar Raisin. Kafafen yaɗa labarai a Iran sun ce za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar nan da ranar 28 ga watan Yunin gobe bayan mutuwar shugaba Raisi. Shugaban sojin ƙasar ya bayar da umarnin a gudanar da binciken dalilin hatsarin jirgin. Gabanin zaɓen an ayyana mataimakin Raisi Muhammad Mokhber a matsayin wanda zai ci gaba da jagorantar ƙasar. An kuma naɗa tsohon ƙwararren mai shiga tsakani kan makaman nukiliya Ali Bagheri a matsayin sabon ministan harkokin wajen Iran. Labaran kenan. Sai dai kafin mi sallama ga tashin muhimman kanin su. A labaran namu na yau kun ji cewa gwamnan jihar Kano ya sauke wa iyalan waɗanda aka cinna wuta a jihar kaɓakin arziki. Su kuwa al'ummar jihar Gombe suna shirye-shiryen gudanar da ranar Gombawa da aka saba yi a lokacin baje kolin yankin. Daga ƙetare kuwa, shugaban Iran Ibrahim Raisi Ya rasu a hatsarin jirgin sama. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.